Ko kuma akwai munafuci, ko kuma akwai cin amana. Duk wanga abu na iya shiga cikin wannan tafiya tamu. Kenan me yasa A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa masu kallon bisa ga wannan kafa mai albarka, TikTok, muna fatan yau muna 30 ga watan 1 shekara 2026 za ne wannan bidiyo bisa ga gaisuwa bisa ga shugabanninmu da kuma gaisuwa bisa sojojin Nijar bisa al'amarin da ya riga ya faru a filin jirgi wanda ake kira Aéroport, a bisa ga shari irin na makiya. Muna musu jinjina, muna fatan waɗanda sun ka samu rauni ko sun ka rasu a kote ɗin sojoji, Allah shi masu rahama, Allah ya ji kansu. Kuma mu tabbatar da cewa wannan abu ne da kowane lokaci shina iya samuwar mu, ba abu ne da ya kamata yanzu mu sa gumi gaba. Dole mu fuskanci ƙasarmu dinda da dinda ta kowane fanni. To, na farko kuma kan da in wannan tsokaci, akwai tambaya kamar guda huɗu wanda cilas ya kamata a samu amsar su ko kuma a samu bayanin su a lokacin nan, a san wane irin mataki za a ƙara ɗauka banci wanda ake ɗauka da shi. Tambayar mu ta farko ga gwamnati na general, tun daga shugaban ƙasa Zauki Falanto. A ƙa'ida ta karatu namu na Larabci, kowane gari yana da suna, kuma da wannan suna ne kowane gari ake hukuntar da kowane gari. Ma'ana, in an ka ce maka Madinatul Asima bilugga, kamar da Larabci, garin da ake kiran daga shugaban ƙasa, shugaban asambulin, firaminista, darikitoci, minitoci, duk dai wani mai mulki a cikin garin na yake. Shi yasa an kamaishe shi Madinatul Asima. Ko ga dokokin gina masallaci, in mutum ya dibi dokokin gina masallaci, dokar gina masallaci birnin da Asima ba ɗaya yake da dokar gina masallaci bisa dokar birnin da ya zan shina da girma amma ba Asima ba ne. Wanda na taɓa ba da misalin shi, kamar nan muna da birane kamar Damagaram, Maraɗi, Tawa da dai sauran biranenmu, to ba ɗaya suke da Yamai ba. To, tambayar da muke wa gwamnati, an ba da Larabci in an ka ce Madinatul Asima, kamar birnin da yake da tsaro wanda ya fi kowane irin tsaro. Wannan hari dole za a yi tambayan est-ce que birnin Yamai shina da wannan tsaro? A lokacin da an ka ce tuƙan ta'addan ga ya kasance, tambayar da muka yi, a ce ƙyan ta'adda bisa moto sun taso har sun shigo hilin jirgi, wanda inda sun kama hilin jirgi to an ci ƙasa da yaƙi kenan. Saboda haka har sun ka shigo, a ce maka ma'ana ƙungiyar tattara bayani ba ta da labari, tambaya na muka sani ba. In tana da labari, me yasa bata faɗi ba? In ba ta da labari, me ya kama ta ce bata samu labarin ba ne? Farkon tambayar mu kenan. Ya aka tabbatar suwa a lokacin da gidauniya ta tattara ceton 'yan ƙasa ta ba da moto 2000? Na gaya musu, na ce ba da moto ga sojojin Nijar ba wannan wuri muke ba. Moto na ƴan ta'adda ne, ƴan ta'adda ne ga ba da moto. Na ce a ɗauki moto 2000 a ba sojoji, tunda ba kabu kabu za su yi ba, ba zuwa suka yi wurin fakare ba. Wannan an wuce shi kenan, a sai a sai kaya na kirki. Ga irin wanda muka wa gudu da moto na waɗannan sojoji sun ka tarbi waɗannan ƴan ta'adda, da ƴan ka za su samu nasara, sai a ce ba a samun nasara. To, shi yasa kullum in za a yin abu, ka samu masu shawara, mutanen kirki su sanya ka. Motar nan 2000 da mun kai lissafin su akan ko jika 500 500, kusan miliyan 1 kenan, kusan miliyan 1000. To kenan ko kat kat ake sayan ma sojoji, mun ka ce ya fi sayan mota na. Wannan mun faɗe shi. Yanzu ƴan ta'addan, tambayar da muka yi ta farko, kaga akwai sake cikakke ga wanda ya yi karatu na cewa babban birni irin Yamai, a ce masa a'a an kama hari da moto, a ce maka a'a ƙungiyar da ke tattara bayani ba ta samu labari ba. Tambayar da mun kai shine wannan tambaya ta danganci hukuma. Lokacin nan tambaya ta biyu, na ga ministan cikin gida ya ta bisa ƙungiya wanda sai da aka gwada image ɗin garin Yamai cikin afare, an nuna kenan kamar birnin Yamai shina cikin tsaro. Kenan muna son mu yi tambaya, lokacin da minista ɗin cikin gida ya fita, Waɗannan appareil kashe su an kai, ko waɗanda a bisa ga aikinsu ba su iya ba ne, da ba su tsinkai waɗannan mutane ba a cikin tahiya? Tambaya ce muka ba mu sani ba, tunda mun ga an gwada image ɗin garin Yamai kamar kenan Yamai duk circulation da aka yi ana tana ga hannun iko. To sai ga wanga abu ya faru. Laraba suna wata magana, sun ka ce masa babu munafuka appareil, ma'anan la munafuka alatu zamanin, walakin munafiqun amaliyya. Mun ka ce masa appareil ba ta zama munafuka, sai dai wanda a bisa ga aikinta ya zama munafuki, ko ya gani ya ƙi faɗi, ko kuma dama bai iya aikin ba a aza shi. Saboda haka muke son duk appareil na binciken sirri, in mutum ya ƙara karatu a gani bisa terrasse suna da aikin nan nashi ne ko ba nashi ba ne. Lokacin son rai ko son kai ya riga ya wuce. In mun ka ce haka za mu yi, to masu son kai ɗin za a halakar da waɗanda ba su da kai kuma a kai gare su. Shine tambaya da muka ce musu, ita waɗannan appareil ba su aiki na ko ba su ɗauki image ɗin hotunan hilin jirgi ba ne? Na biyu kenan. Tambaya ta uku ga ƴan Yamai ko kuma ƴan aviation. Fi sabilillahi, abinda gwamnati ya ce an kashe kusan mutum 20, 11 ko an kama su 31 kenan. Jama'a, mu yi ma kanmu adalci tsakani da Allah. Waɗannan mutane ta ya an kai an kace har sun ka shigo a garin Yamai, sun ka zo har hilin jirgi bisa moto, a ce maka ba a samu ba an ka gaya ma iko, bancin dukkan limaron ikon Nijar, daga police, jandarma, soje, garde, kowane limaron shi an faɗi a cikin ƙasa. Kenan in an ka tabbatar da ba a faɗi ba, to har yanzu ƴan Nijar akwai wani abu tare da su, ko dai akwai ƙauyanci, ko kuma akwai tsoro, ko kuma akwai munafuci, ko kuma akwai cin amana. Duk wanga abu na iya shiga cikin wannan tafiya tamu. Kenan me yasa ba a faɗi ba? Dan sojoji su tare abin tun bai zo ba. Kenan tambaya waɗanga in ba an samu amsar su ba, to nan ne za a san matakin da za mu ɗauka mu ceci kanmu da sauransu. Lalle président ya yi magana, ya ambaci Faransa, ya ambaci mai ƙasa Benin da abu nan, amma matsalar kan da ana son ta gyaru, a komo matsala ta cikin gida namu. Wannan abu bai iya faruwa ‘yan ƙasa waɗansu ba su da labarin shi. In ana sa bincike na kirki, a yi ba sani ba sabon shi muke buƙata. Amma dole tambayar na a hukumance gari kamar Yamai, tunda da an ce an kawo Yamai ne a bisa tsari na ƙasa, to babu inda ba iya kai hari a tsarin duk wanda san mulki, tsarin mulki kenan, asima ake kiran garin Yamai. In ko ina an kai hari, ya kamata a garin Yamai in an ka zo a ce ba tare da an kai shi an samu labari. Mun sha ganin a ce an kai hari daga nesa kuma a samu labarin masu kai hari din, amma a zo garin Yamai a ce maka ba a samu labarin su ba. In ba a samu labarin su, me ya hana? To wannan shi muke son dan Allah ai muna bayani, saboda dalilin ƴan ƙasa su ɗebe shakku a shiga cikin bincike, kuma waɗanda an ka samu da hannu, wallahi sai an tabbata ba sani ba sabo. Shi yasa ba da daɗewa mun kace shugaban ƙasa ka sa ai dokoki na tsaron ƙasa. Dokokin da an kai, in mutum ya ci amanar ƙasa a ɗaure shi shekara 10, ba doka ba ce ta cin amanar ƙasa. Laihi ne wannan a cikin laihuka, kuma wani laihin ma ya wuce inda aka.